Gabanin fara karatu, ina aiki da wannan dama na yi congratulating ɗinmu da kuma ba mu glad tidings, wato yi mana bushara da zuwan wannan wata mai albarka. Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya kasance kana yubashshiru ashabahu bi qudumi shahri Ramadan. Fiyayyen halitta yakan yi bushara ga sahabbansa, wato yana irin ba su irin glad tidings, wato taya su murna da kuma irin ba su labari mai daɗi daga watan Ramadana ya halatto. Kamar yadda hadisi yake cewa, ja'akum shaharun mubarakun, sai ya ce wannan wata mai albarka ɗin ya zo muku. Ya ce wata ne da a cikinsa ake buɗe ƙofofin aljanna, ake kulle ƙofofin wuta, ake wasuffidati shayatin, ake ɗaura shaidanu a cikin wannan wata ɗin. Kuma sai manzon Allah ya ce dukkan wani wanda aka haramtawa alherin wannan wata, to babu kokwanto ya rasa alheri. Duk wanda aka haramta masa alherin Ramadana, to yayi asara. Fihi tuftahu abwabul janna wa tughlaq abwabun niran wa suffidat shayatin, faman hurima khair faqad hurim. Dukkan wanda aka haramta wa alherin watan, to babu kokwanto yayi asara, ya shiga ukunsa. Wannan hadisi iya cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal, hadisi na 7148. Don haka sai ce duk wanda aka haramta masa alherin watan nan, babu kokwanto an haramta masa. Don haka ina mana bushara da isowan watan Ramadan. Wata ne da yake yafi kowane wata a cikin watannin duniya daraja. Wata ne da Allah Ta'ala ya saukar da Ƙur'ani a cikinsa. Wata ne da a cikinsa akwai dare ɗaya wanda ya fi shekaru 83 da babu wannan dare a cikinsa. Wata ne da duk wanda ya azumce shi da neman lada da imani a wurin Allah, an gafarta masa dukkan zunubansa. Wata ne da wanda ya ƙiyamun laili a cikinsa da imani da neman lada, dukkan zunubansa Allah Ta'ala ya gafarta masa. Wata ne a cikinsa wanda idan ka ciyar da mai azumi, Allah yana baka ladan azuminka da kuma ladan azuminsa. Wata ne da a cikinsa a dukkan wuni da dare akwai sunaye da Allah yake sa a tara na jama'ar da da 'yan wuta ne, yanzu an gafarta musu sun koma 'yan aljanna. Wata ne da a cikin wuninsa dukkan musulmin da ya addu'a yana da tabbacin Allah Subhanahu wata'ala zai karɓa masa wannan ainihin addu'a da ya yi. Wata ne da a cikin ibada da kake yi, yawun bakinka da ke hamami ya fi ainihin turaren almiski kanshi a wurin Allah Subhanahu wata'ala. Wata ne da a cikinsa ake ɗaura dukkan shaidanu. Wata ne da a cikinsa shiga aljanna yake da sauƙi. Wata ne da a cikinsa shiga wuta yake da wahala. Wanda kaga a cikin watan yana sabon Allah, to shi ma aljani ne, shaidani ne a cikin mutane. Wani albarka da mutum yake nema a wannan wata, Allah Ta'ala ya tara shi ninkin ba ninki. Jama'a, mun samu watan Ramadan na shekara 1446 da kuma da dama fa shekara mai zuwa babu tabbas. Bana mun gani, amma kwana akwai 'yan uwanmu da dama da a wannan wurin ba sa tare da mu. Har a cikin masallacin akwai waɗanda muna karatu da su bara suna nan, bana ba sa nan. Mu a cikinmu babu wanda ke da tabbacin shekara mai zuwa yana nan. Don haka mu yi ƙoƙari a cikin wata ɗin mu kama bakinmu daga maganganun da bai dace ba, hannayenmu daga sabon Allah, idanmu daga kallon haramun, mu shagalta da karatun Ƙur'ani da ciyarwa fi sabilillahi da yin ƙiyamun laili da taimakon mabukata, gaida marayu, ziyarar makabar, taimako, halartar wuraren tafsiri, yin sallah a tsakiyar dare, yin sallah a farkon dare, ambaton Allah su da mafi girman addu'o'i da kuma azkar da ake yi, da kaskantar da kai, da kyautata zuciya, da yin niyya na neman Allah Ta'ala ya ji kanmu ba don halinmu ba, ya mana baiwa da shiga gidan aljanna. Allah Ramadan bare da su, Allah Ta'ala ya gafarta musu. Iyayenmu da malamanmu, Allah Ta'ala ya gafarta musu. ‘Ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ta'ala ya gafarta musu.
'Yan uwanmu da abokananmu da suka riga mu gidan gaskiya, yayinmu da kannanmu duka, Allah Ta'ala ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ɗaya daga cikin manya-manyan dattawanmu, mutanen kirki, haza huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada, Fadilatu Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, babu lafiya, yana fama da jinya. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Mu sa shi a cikin addu'o'inmu na alkhairi. Allah ya ba wa malam lafiya, Allah Ta'ala ya ɗaga kafaɗunsa kuma ya albarkaci zuriyarsa. Haka ɗan uwa Dr. Kabiru Kabo, Director General a wannan center, shi ma iya fama da jinya watanni da ya ba shi lafiya, ya sa kafara zunubai ne. Alhaji Baba Kusa shi ma yana ta fama da jinya har yanzu. Allah Ta'ala ya ba ta jinya ko ta kuncin rayuwa ko wata buƙata a wurin Allah. Muna roƙon dukkan bukatunmu Allah Ta'ala ya biya mana kuma ya ɗora mu akan daidai. Yau shine darasi na farko a watan Ramadana, hijira shekara ta 1444 a da 46. A bara mun tsaya ta nawa? Bana kan aya ta nawa za mu tashi? Na farko a wace mun tsaya? Ali Imrana bara. Na'am, wannan kai kowa ma zai gane ne ayar. Na'am, to bari wani ya faɗa. A aya nawa aka tsaya bara, inda aka tsaya? Na'am, 140 da 141. Ina kokwanton haka, sai dai in kaka da. Na'am, ɗari. Wasu 'yan uwa sun ce mun tsaya aya ta 148, za mu tashi a kan ta 149 kenan. A ran ma kai ne alkali yanzu, tun da harkan ƙur'ani ne, wannan gidanku ne, haka ne? Sun dace kenan go. Za mu tashi akan aya ta 149. Mun tsaya akan ta 140 da nawa? 148, haka ne ko? Gabanin fara karatu na ga Injiniya Ibrahim Sila da takardu a wurinsa. Ina ga tambayoyi ne kuma da wuraren tafsiri. Akwai buƙatar a karanta su a yau ko a bari sai an kara updating, ko kana ga a karanta? Saboda biya.